Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
A yanzu yanzu dai sojojin ƙasar Nijar sun taho bodar ƙasar Najeriya ta ɓangaren Sokoto, tun bayan sanda suka samu rahoto kan cewa ƙasar Rasha ta gargaɗi ƙungiyar ECOWAS da kar ta kuskura ta yaƙi da sojojin Nijar ɗin. Jim kaɗan da bayyanar wannan rahoto, shugaban sojojin Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tiyani, ya shirya makaman yaƙi da ma sojoji suka taho bodar ƙasar Najeriya domin ganin sun gwabza yaƙi. Shugaban ƙasar Najeriya, Mr. Bola Ahmed Tinubu, yanzu yanzu ya kirawo shugaban ƙasar Rasha, inda yake ba shi haƙuri da cewa da ya bari kawai su gwabza wannan yaƙi, tun da dai su da sun haƙura, amma yanzu ga sojojin sun taho. A yanzu dai haka ana can ana zama, har yanzu ba a yanke hukunci ba, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce sojojin Najeriya su dai kawai su zamanto cikin shiri, da zarar sun yanke hukunci to fa kai tsaye zai ce musu su afkawa sojojin Nijar ɗin. A yanzu dai haka sojojin ƙasar Nijar suna gab da ƙarasowa bodar da ke ɓangaren Sokoto, inda sojojin ƙasar Najeriya suka gargaɗi kowa da ke jihar Sokoto da cewa ya shiga gida, kada wanda ya kuskura ya fito. Sojojin ƙasar Nijar ga dakarunsu nan guda yadda suke tahowa har zuwa ƙasar Najeriya. Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya kawo. Sai dai kuma ana wata ga wata ta ƙara ɓullo kai. Sojojin ƙasar Faransa, tun bayan sanda suka samu rahoto kan cewa sojojin Nijar sun taho bodar ƙasar Najeriya ta ɓangaren Sokoto, su ma suka haɗa makaman yaƙi. Yanzu ga cikakken bidiyon yadda suka to a jirgi suka buɗe sojojin Nijar ɗin wuta. A yanzu da haka ƙasar Faransa ta ƙara kashe wasu sojojin da ke Nijar. Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin ko shugaban ƙasar Faransa ya ce tun sanda suka ce za su iya mulkar kansu, shi kuma ya shirin yaƙar su. A yanzu da haka shugaban sojojin Faransa ya yi alkawari inda yake cewa da sojojin Nijar ɗin da shugaban nasu, wato Janar Tiyani, ya yi alkawarin duka sai ya kashe su har zuwa lashira. Yanzu dai haka sojojin Nijar ɗin sun buɗe jirgin da suka zo da shi wuta, amma sai dai kuma kash, sun yi nasara sojojin Faransa, domin ko sun kashe mutane da yawa da ke Nijar. A yanzu dai haka sojojin Nijar sun juya motocinsu sun koma can ƙasarsu Nijar, inda suke cewa sun fasa zuwa ƙasar Najeriya, amma kuma a koda yaushe sun ce ƙasar Najeriya ta shirya domin gwabza yaƙi. Wannan ita ce sanarwar da shugaban sojojin Nijar ɗin ya yi, wato Janar Abdulrahman Tiyani. Masu sauraro, kai tsaye dai mun samu wannan rahoto ne daga shafin BBC Hausa News, sannan kuma mun samu wannan rahoton daga shafin RFI Africa. To masu sauraro, duka duka kun ji dai inda muka samu wa'annan rahotanni. Da masu son su karanta wannan abu za su iya ziyartar shafin BBC Hausa domin ganin wannan rubutu da suka wallafa a shafin nasu. A gefe kuma ƙasar Amerika ta ce a shirye take ta ma dai tsab domin ganin ta taimaka ƙasar Najeriya, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, ƙasar Rasha ta ce in dai ƙasar Najeriya ta kuskura ta yaƙi da sojojin ƙasar Nijar, to fa ta shirya ta zauna zaman shirin yaƙi da ƙasar Amerikan. Wannan dai shine rahoton da muka samu akan wannan al'amari. Masu sauraro, duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi. Kar dai kuma ta idan wannan ɗin ya kasance shine shigowar ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Dan da idan dai ku danna so sa sa kira